Masu kallo da sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wani lokacin a cikin wani sabon shirinmu na Mazan Jiya. Kamar yadda kuka sani dai, wannan ne shiri ne da muke tattaunawa da mashahuran mutane waɗanda suka yi gwagwarmaya a rayuwarsu, walau a fanni da ya shafi neman ilimi, aikin ɗamara, aikin kamfanoni da sauran ayyuka da ɗan adam yake gudanarwa a rayuwarsa ta yau da kullum. Masu kallo da sauraro, idan kuna biye da mu a makon da ya gabata, mun samu zarafin tattaunawa a hira kashi na farko da muka fara tattaunawa da Sheikh Abdulrahman Abubakar Azzamfari. Wannan kuma ita ce hira kashi na biyu a tattaunawa da muke yi da shi. Sunana Muhammad Suleiman Yobe, nake cewa ku biyo mu domin ji da kuma kallon yadda hirar tamu za ta kasance a shirin na biyu.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwansu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya? Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako daga gidan talabijin ɗin Tozali da ke kan decoder Star Times Channel 183. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
Masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa. Kuma kamar yadda na ambata, a yanzu haka mun samu zarafin tattaunawa ne a hira kashi na biyu da muke tattaunawa da Malam Abdulrahman. Malam, a hira kashi na farko mun ɗauko bayanai daban-daban da suke faruwa, amma ina so ka ɗan fara tishi da kaɗan misali abin da ya shafi magana ta inda muka tsaya game da magana da ya shafi waƙafi. Ka fara bayani kuma sai lokaci ya mana halinsa. Me za ka ƙara wa al'umma domin su ƙara fahimtar wannan magana?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato waƙafi muhimmanci suna da yawa. Waƙafi, akwai waƙafi na iyali. Ana iya mutum zai iya waƙafi shi wanda waƙafi na iyalinsa. Za su riƙe ko su da amfani da shi a wanda za a raba gadon su. Akwai waƙafi na addini. Wannan waƙafi na addini shine mafi waƙafin da ya kamata al'umma su mai da hankali a gare shi. Kamar da ya bayani, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya gina waƙafi. Da ya rasu ba a tsaga shi aka raba gado ba, aka ce Fatima ta ɗauki nata kaza. Saboda haka shi waƙafi wasu dukiyoyi ne ko filaye ko gonakai ko gine-gine waɗanda ake yi a ajiye don amfanin al'umma. Kuma waƙafi zai zama mai amfanin al'umma musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Waƙafi zai amfani hatta dabbobi. Kuma waƙafi ladarsa babu wata lada wadda ta kai yawan ladar da ake samu a wajen waƙafi. Saboda idan mutum ya gina rijiya, kare zai sha ruwa, ƙwari za su sha ruwa, mutane za su sha ruwa, musulmi za su sha ruwa. Idan mutum ya gina, ya yi bohol, gashi nan waƙafi ba a sayarwa, sai dai a yi maintain, ku za ku yi maintain da kanku, al'umma su sha. Mutum zai iya ba da gona waƙafi a noma a baya sadaka. Za a iya wa ainihin makaranta waƙafin gona ko waƙafin shago. To wannan auƙaf mu a ƙasashenmu na Afirka muna da rauni a wajensu. Amma a ƙasashen Larabawa su sun mai da waƙafi daga cikin manya-manyan abubuwa waɗanda ake wa al'umma amfani da su da kuma tare manya-manyan matsaloli. Akwai waƙafi wanda shike na makaranta, wanda za a zo a ce to wannan abu, wannan shago ne za a dinga amfani da shi ana kasuwanci ana samun kuɗi, amma asalinsa kuɗin za a samu za a ware a sarrafa kasuwanci na shago, sauran kuma a taimaki marayu, a sa marayu karatu. Iya aikin shi kenan. Kamar yanzu misali yadda muke da wannan makaranta tamu, da za a samu wani ya ce to ya ba da gidansa waƙafi wa makarantar nan, duk shekara idan a tashi a ba da haya dan a samu kuɗin gudanar da wannan makaranta. Kamar yadda abin da yake faruwa da Annur a nan Abuja. Masallacin Annur a duk Abuja gaba ɗaya a yanzu ba masallacin da yake da waƙafi irinsa. Har ƙasashen waje ma suna turo da waƙafinsu. To wannan auƙafu Da a ce za a mai da hankali a kansu, to da zai taimaka a wajen magance matsalolin rayuwar al'umma ba musulmi kaɗai ba. Yanzu misali a ce manya-manyan masu kuɗin mu sun shirya manya-manyan wakafai. Ga wakafi an aji, hatta wakafin kayan abinci. Akwai inda za a aje wakafin kayan abinci, akwai za a aje wakafin motoci na hawa. Mota ce kawai an aje ta wakafar, in ka zo kawai daga wuri kaza ka shiga a kai ka wuri kaza, kawai ka fita lahiya lau, ba ko kawai. To duk irin auqafu ƙasashen Laraba abin suke yi kenan. Da za a shirya manya-manyan wakafi, makarantu ba za su yi talauci ba, masallaci ba za su yi talauci ba, matsalar marayu ba za su ta gayyara ba, masu ɗan ƙarfi ba za su ta gayyara ba. Shi yasa kaga lokacin da aka yi corona, mu na Najeriya mun ta gayyara, amma Saudi Arabia su ɗan ƙasa ko a jikinsu. Akwai wani wanda aka zo saboda irin wannan masu auƙafu, masu ba da abinci sun aje kamfuna na abinci, an yi noma amma wakafi ne za a ciyar. Za a ga zuwa an zo wanda yake rabon abinci shi shike cikin jidali, ba mai ansa abincin ba. Domin idan aka loda abinci, to dole ku je ku samu ku bayar da wannan abincin, kar ku dawo da shi. In ku kuka dawo da shi, to ya nuna ku yi aiki ba. Domin kowa a ƙoshi yake, sai an zo an kwankwasa gida an yi lallashi ka karɓa, sannan mutum ya karɓa. Wani idan aka zo aka samu aka karɓa sai a rubuta sunan shi, gobe sai a sake dawowa sai ya ce shi nashi bai ƙare ba, sai ya zo ya dawo a ta fama. Da haka akwai wanda aka ce yadda ya ba labari da aka zo aka kawo shi abinci, ya ce bai ƙare ba. Aka ce yawa Allah ya karɓa, ce to ai ya karɓa ya yi israfi. Man da aka kawo bai ƙare ba, kifin da aka kawo bai ƙare ba, kaza da aka kaso na cikin firi bai ƙare ba, komai bai ƙare ba. Ya ce to ai yanzu idan suka koma a wajen mai gida, mai gida zai ce ba su yi aikin su ba, ya za su yi wannan abinci? Don Allah ya karɓa, ci ba zai karɓa ba. Aka samu ɓacin rai na shi wanda zai bayar shi a dijitali, saboda masu wakafin sun yi yawa, to wanda suke ba da. Saboda da shi wakafi wata hanya ce da mai dukiya zai iya saka dukiyarsa kuma ya riƙe dukiyar, ko ya saka wani ya riƙe masa dukiyar. Ba za a yi abin da bai ci a yi ba a cikin dukiya. Wakafi yana da kyau a ce al'umma su mai da hankali a wajen wakafi. Yanzu wa'innan ƙungiyoyin musulunci na ƙasashen Larabawa da suke gine-ginen masallatai duk wakafi ne. Sai mace ta ce tana son a gina mata masallaci a Najeriya ko a Afirka, wanda shi zai ɗauki kilomita, zai ɗauki square meter 100 ko square meter 200 ko square meter 400 ko square meter 500. Za a yi gidan liman, za a yi kaza, za a yi kaza, waƙafin Allah ta'ala. Ta fitar da kuɗin gaba ɗaya a gina, wanda miji ya fitar da kuɗin gaba ɗaya a gina. Suna can abin su an gina, lada na ta zuwa a wajen su. Sadaqatun jariya ce, amma wacce take da matakan tsaro. Shine bambancin sadaqatun jariya local da sadaqatun jariya kuma waƙafi. Sadaqatun jariya mai matakan tsaro da ko bayan ka mutu ba ne sai ta ba. Shi yasa kake ganin mafi yawan malaman addinin musulunci dukiyar su tana ƙarewa akan waƙafi ne. Saboda su malaman addini su kaɗai ne za su samu dukiya ta amfani al'umma gaba ɗaya. Saboda me? Saboda wannan auƙafin suke yi. To da haka waƙafi yana da kyau a ce a mai da hankali a wajensa, kamar yadda aka sani, waƙafi ba shi da wata aya ko wani hadisi wanda ya wuce wannan dai hadisan sadaqatul jariya. Idza mata al-insanu ko Ibnu adam in qada amalu illa min thalathatin, a wata riwaya illa min thalathatin, illa min sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Hadha huwa al-waqf. Shine dai hadisin waqafin ne. Yawwa. Yana da kyau mu ci gaba da waƙafi. Kuma idan aka yi waƙafi, to ana hana tasarrufin shi, amma akan canza waƙafi, ana iya canza waƙafi. Idan tafiya ta yi tafiya, ana iya canza waƙafi, amma dole sai an kai a shar'ance. Kila akwai constitution da za a iya, lokacin da ake ba da waƙafin, idan kaza ya shiga, kaza ya shiga, ana iya canza waƙafi zuwa abu kaza. Kila ana iya cewa wannan wurin an bayar dan a yi asibiti, amma waƙafi, asibiti ta waƙafi, a taimaki guragu, a taimaki makahi, a taimaki masu ɗan ƙarfi, a taimaki majawarai. To amma sai wani abu ya taso, ya zama masallaci ake so a yi wannan wurin, an gina asibitin amma yanzu masallaci za a yi.
Ok, wanda ya fi muhimmanci.
Yawwa, sai a canza zuwa ga wanda ya fi shi muhimmanci, sai a yi masallaci saboda maslaha ama. Saboda maslaha ama. Wannan ne shine insha Allah.
Masha Allah. To arma mu kalli abin da ya shafi rayuwar kamar yadda muka fara tun irin kashi na farko shine, misali, wani abu ne ya taɓa faruwa a kai wajen neman ilimi wanda ba za ka taɓa manta da kai shi ba, misali wani abu.
Shine wata shekara, na manta tsawon shekarun, na manta tsawon shekarun gaskiya, sun dai wuce shekara 35. Zan zo karatu, na taso daga gidanmu, daga riganmu, da ƙur'ani na da kuma allo da kuma tawadiya da alƙalami a cikin adaka, a cikin akwati na ƙarfe kamar da aka saba da shi. Wanda ma akwati ma na ma katako ne, tsohon akwatin babanmu. Ƙur'anin ma rubutu hannu ne na babanmu ne. To na taso ɗan kuɗi ɗan kaɗan, tun da mun riga mun saba tafiya ƙasa, mu wahala ba ma tsoron ta kwata-kwata. Mu matafiya ne, makiyaya ne, manoma ne, masu ɗaukar nauyi ne, kayan nauyi. To da haka in dai waje wannan, in dai ta wannan wahala ce ta ɗan adam ta jiki, to mu ko a jikinmu. Mu yi tafiya kilomita 1000 ba wani abu ne gare mu. Mun saba da wannan. To shine na kamo hanya cikin dare. Na yi tafiya tun daga wajajen dai ina ganin kamar ƙarfe 1 na dare, tun da iyaye suka kwanta suka yi bacci, na tabbata sun yi bacci, na zare jiki. Zan je in samu in yi karatu, dan in sun sani, kuma ina da mata a lokacin. Sun san idan ga nan zata za su hana ni, domin kuma muna jin maganar iyayenmu, in suka hana mu muna mu kenan. To sai na zare jiki, sai na kamo hanya na ratso daji. A lokacin ma idan ina tafiya sai in hangi abu akan godabin jirgi, dan godabin jirgi shine hanyar. Ya can gadan gadan ya toshe ko abin kan hanya.
Hanya.
Sai dai in kama karatun ayatul kursi ta taso mishi kawai.
Ka tinkari wajen.
A kai, wallahi sai dai in kama kawai ita karatun ayatul kursi kawai tuka mishi. Kafin in zo wajen babu shi. Wani lokaci tsika jiki idan na kawo wajen ta tashi, wani lokaci wajen ni dai kama hanya, ni dai Qur'ani a kaina, Qur'ani ne nake ɗauke da shi. Tunda Qur'ani nake ɗauke da shi kuma ga ayatul kursi, to na san kawai na riga na gama imani, ba abin zai same ni. Haka na gama ratso duwatsun langa-langa, wanda Abba Zamfari wanda yake wannan yanki ya san langa-langa. Domin duwatsu ne tsakanin Gusau local government da Tsafe local government. To wasu duwatsu ne mahaukatan duwatsu da kwaran gwatsai. Haka haka na kawo har Tsafe. Na zo na samu mota na shigo, na yi tafiya wajajen magariba muka iso Huntuwa. Da muka iso Huntuwa sai muka shiga ainihin mota zuwa Birnin Gwari. Can na so in yi karatu a wannan shekara Birnin Gwari. Dan an ce Birnin Gwari akwai malamai, sa'an nan kuma akwai aiki. Yawwa, za mu yi karatu, mu je mu kwadago mu ci abinci, mu karatu. Mu kwadago mu ci abinci, mu karatu. Da babu guzuri. Guzurin mu lahiyar jikinmu. Malam, magariba ta yi, an gama abin, mun shiga mota, mun sauka a Birnin Gwari. A ina ganin wajajen la'asar muka iso abin da kenan Huntuwa. Muka shiga mota zuwa Birnin Gwari, mun isa Birnin Gwari ana sallar magariba muka kai tashar mota. Dare ya riga ya yi. Ashe lokacin Birnin Gwari sun sa wata doka ba a karɓar bako cikin dare. Sam. Kuma kuɗi na iyakarsu kenan, idan na sauka ina ci abinci babu kuɗi. Sai dai kuɗin za su sake dawo da ni Huntuwa. Na je gidan, muka yi sallar magariba, muka yi sallar isha'i, na je gidan liman. Gidan liman ya ce shi baya ansan baki, in je gidan sarki. Na ce, liman ba ka ansan baki? Ce bai ansan baki. Ce ni ba almajiri ne. Ya ce a ce ba ansan baki. Na koma na je gidan sarki, na isko gidan sarki, isko sarki yana zaune a bakin fadar shi, kwance shi, sarkin Birnin Gwari. Na yi sallama, na gaida shi, ya ce lahiya? Na ce ga da kaya haka. Na ce ni ba kore na zo, karatu ya kawo ni, ina so in zauna nan gari in yi karatu kuma in nemi aiki da in ci. Sai ya ce kuma ba a san baki, ka je kasuwa ka kwana. Ya ce je kasuwa? Ya ce eh. Ya ce ba dama, ce ba wani dama. To mu tun mu asalin mu na Fulani a rigage mu ba a koya mana ba da haƙuri ba. Ba mu san ba kowa haƙuri.
Ko an tiya ma ko ka
A in kawai in aka ce ka yi, in za ka iya ka yi, in ba za ka yi kawai sai dai ka tafi. Wannan environment yana nan tare da ni a wannan lokaci. Ban san in ce in ta magiya ba da ba sani ba. Da ya ce dai kawai ba wuri in je kasuwa. Sai na je ce to waɗannan mutanen ba mutanen ƙwarai ba ne. Ga ni ɗauki da Alƙur'ani a ce in je kasuwa cikin mahaukata. Tunda mu abin da muka san wucin kasuwa mahaukata suke kwana.
Ƙwarai.
Kaga shi ma nan bambanci environment ne. Su ce idan ka je kasuwa kila akwai mutane masu kwana wajen. Daga nan malam na ce to ba damuwa, sai na ba ce musu ƙala ba, sai na dawo tashar mota, sai na shigo mota. Wajajen asuba muka kawo Funtua, kuma na kuɗi suka ƙare.
To ya rayuwa take?
Haka na taso bayan sallar asuba na kamo hanya ƙasa har Guga Daji, har Guga Daji ƙasa, kuma hanyar jirgin na biyu har Guga Daji, kuma ban karya ba. To sabo da wancan wahala da muka saba ta daji ta riga bata dame ni ba, har Guga Daji. Muka kawo Guga Daji, muka na samu wasu yan abin abokai na nan sun riga ni a wurin, su zo su ma sun zo cirani. A lokacin ina tafiya, idan na ga mutum yana tafiya sai ce za ka mutumin ya karya ba. Haka nake kallon shi a zuciyata.
Kana sha'awarsa.
Ina tsammanin cewa za mutumin shi ma ya karya ba. Shi wanda ya ci abinci haka haka. Ina tafiya ya kuma na zama kamar ɗan mahaukaci saboda yunwa. Amma saboda sabo da wancan wahala ban dai kasa tafiya ba, kuma ga kaya niki a kaina. Tun daga Funtuwa har Guga Daji ƙasa. Mu ban karya ba. Kuma ban iso Guga Daji ba sai wajajen sallar la'asar. Sannan muka iso Guga Daji. To wannan abu na daga cikin abun da nake tunawa wanda na sha wahala akan sha'anin neman ilimi. Kuma mutanen Birnin Gwari suka bani haushi. Na ce to waɗannan mutanen Birnin Gwari da Allah subhanahu ta'ala ya sa ba don hanyar karatu nake ba ta addini, to in na zama shugaban ƙasa lalle Birnin Gwari sai ta gane kuranta. To amma da yake Allah ya sa harkar addini ce, to na san cewa kurakurai da aka samu, kuma sa'an nan na faɗo na taka sawun ɓarawo. An samu wasu matsaloli da aka sa doka a garin gaba ɗaya ba a karɓar kowa, amma in ba haka ba kai ban macewa da Birnin Gwari.
A to mu kalli abin da ya shafi farin ciki a rayuwa. Dole wani lokacin ka samu abin da ya ɓata ma rai ko baƙin ciki ko kuma abin da ya faranta maka. Wani abu ne ya taɓa faruwa a rayuwarka wanda kullum in ka tuna shi kana jin daɗi da sauransu ko wani makamancin wannan?
Haka. To hakikatan abin da suna da yawa abubuwa suka fara min ciki sosai, musamman kaga shi lokacin na samu littafi ina farin ciki, lokacin samu karatu ina farin ciki. Yawa, amma dai abin da nake wanda mufaja'a da na samu ta farin ciki shine na yi hulɗa tun lokacin Janar Sani Abacha, Allah ji kansa. Ina da aboki Malam Musa ɗan Tsoho, muna zuwa Bila muna harkokin na almajirai da sauransu, karantarwa, wa'azi, faɗakarwa da sauransu. Muka zo marigayi Sani Abacha, Allah gafarta mishi, ya rasu. Lokacin har an rubuta suna na cikin wanda su je aikin haji da umra, sai ya rasu. Sai na missing wani opportunity. Muka zo lokacin Yarima, akwai ainihin gidan gwamnatin Zamfara a nan Liaison Office a Maitama, Mississippi. Muka je na buɗe makaranta a wurin ta tafi Qur'ani a madadin taimakawa nima a jiha ta akan sha'anin shari'a. Lokacin Yarima shine gwamna. Kaga na sai Yarima.
Ka san shi.
Yarima idan ya zo ya sallah sai dai ya ɗan ɗauki ko 5,000 ko abu ya bani taya ta. Yarima kuma karuwai da suka tuba da barayi suka tuba da ƴan kiɗa suka tuba, duk ya masa aikin, duk ya masa kujerar Makka. Na sa rai nan ne kujerar Makka take. Ya zo bai ba da kujerar Makka ba, Allah sa bai bata yi wajen shi ba. Muka zo aka gina Almuntadal Islami, ni na'ibi ne a masallacin Badar, aka fara biyowa, aka ba liman kujera, aka ba wancan, aka ba wancan, da aka kawo daidai wajena sai matsala harin 11 ta taso da Amerika, abin ya zo ya tsaya gaba ɗaya. Kaga na yi bisa kujera a nan mako?
Ta uku kenan.
Ta uku kenan.
Na'am.
To haka ne wurare da yawa nake sara in samu kujerar zuwa Makka. Malam ban samu ba. Ina nara nan kawai sai ga shugaban majalisar malamai na FCT Malam Tajuddin Muhammad Bello. Ya ta nema na, ana ta kira na, ana ta kira na, ya ta nema bai samu ba. Ina ganin kusan kwana uku ana kira na ba samu ba. Wai an bani fom in cika za mu je Makka. To shi kenan sai daga baya da ya sanar ce ai malam dare ina kiran ka tun ko kwana uku ne. Ya ce yaya, ya ce ai ka zo ka anshi fom amma kusa gobe gobe ka zo, kana da fasfo? Da ce ba da fasfo. To ka zo gobe ka je ka yi fasfo ka zo a cika, an kure gobe ne in bai yi maka abin. To sai ga ni kawai da kujerar Makka, wato min haisu la ahtasibu.
Allah sarki malam.
Inda nake tsammanin abun ba ne ya fito ba. To kaga wannan shine abun farin ciki na same ni.
Ni dai a lokacin duk ina ta cewa anya ko abu ne ya tabbata. Aka cika muka yi komi, aka ce mu zo za a tashi, aka ba mu uniform muka ɗinka, duk dai bai yadda ba cewa abin ya tabbata. Saboda waɗancan abubuwan da ta faɗo duk ba samu kowane na tsammanin kila shi ma ta yaza shi ba zai yi ba. Ban tabbatar da na je da wato tahiya maka ta yi ba sai na sauka a Jidda, kuma na je masallacin manzon Allah.
Sarki. Sallallahu alaihi
Sai nan na ce na kira ƴan uwan ce ga ni fa ina tsammanin zuwa maka ta yi, domin yanzu ga ni masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
wasallam. Masha Allah. Allah ya sa.
Sai na tabbatar da cewa to yanzu na zo maka kenan. Saboda in ka je maka ana iya an sauka da kai a airport a dawo da kai, ana iya samun irin waɗannan matsaloli.
A dawo da.
To amma dai Allah ya tabbata wannan na da cikin abubuwan da suka faranta min ciki gaskiya. Dan haka ban manta da Sheikh Tajiri Muhammad Bello, kuma a ƙarƙashin ainihin gwamnan Bauchi Bala Muhammad, shi ya ba da wannan kujeru ga malamai da yawa a matsayin za su je su karanta da aikin alhazai. Saboda kada aka tura ni ba an tura ni kawai in je in yi aikin haji ba, a an tura ni a cikin jerin malaman Abuja za su koyar ba. Kuma muka je muka koyar muka dawo. Saboda a shekarar da 2010 ne.
A shekara ta gabata kenan.
2010 muka je muka yi aikin haji ko muka karanta muka dawo. Wannan shine da cikin farin cikin da yake, tunda an sha wuce abubuwa kamar da gashi sai gashi kuma Allah subhanahu wataala ya sa an samu abin nan.
Masha Allah. Mu kalli abubuwan da ya shafi tarbiyya. Tarbiyya ɗaya ce daga cikin abubuwan da a nan yanzu haka arewacin Najeriya ake kuka da ita saboda ɗan matsaloli da ake fuskanta. Mu fara ma da tarbiyya. Menene tarbiyya a mahangar addinin Musulunci?
Mahangar addinin musulunci tarbiyya shine wato malamai sun yi ta'arifin tarbiyya ta'arifi da yawa. Kasan shi ta'arifi definition ilimi ne wanda aka nuna shi daga baya. Magabata za a ba su definition a dunkule suke definition ɗinsu. Amma daga wani a ce kaza lugatan kaza istilahan. Malamai sun yi maganganu akan abin da ake kira tarbiyya, malaman tarbiyya. Amma abin da shi dai dunkule a cikin ma'anar tarbiyya shine ana nufin yin amfani da littafin Allah da sunnan manzon Allah ta hanyar hujja wara-wara a jawo hankalin yaro ko wani mutum zuwa ga abin zai amfane shi a rayuwarsa ta addini da rayuwarsa ta duniya da gangan jikinsa, ɓangaren lahiyar jikin shi. To wannan shi ake kira tarbiyya. Tarbiyya ita ce yin amfani da dalili na Ƙur'ani ko sunan manzon Allah ta hanyar kula da ainihin canza mutum tunani da rayuwarsa gaba ɗaya, lahirarsa, kaga tauhidi ya shiga da sauran abubuwa da ibada, da duniyarsa ɓangaren shafi ko shi kasuwanci ko shi economy ko shi kaza, da abin da ya shahi lahiyar jikinsa, suturarsa, tsafta, wankin kaya, isuwaki, yanke farce, aski da irin abubuwa. Wannan shi ake nufi da tarbiyya. Kaga idan aka ce abin da ya shahi ɓangaren abin shahi addini, kaga tsawatarwa akan zina, tsawatarwa akan sata, tsawatarwa akan duk abin da yake da haramu, kuma da ƙoƙarin faɗakarwa akan duk abin da yake na halal da abin na wajibi. Wannan shi ake kira tarbiyya. To haka tarbiyya shine kawwane ɗan adam daga wani mataki zuwa wani mataki mafi kyau wanda ba zai yi nadama ba a rayuwarsa. Ko shi ake kira tarbiyya gaskiya.
Kamar ta dawwama ne ga alhaki, su waye alhakin hakan ta wajaba a kansu?
Ita tarbiyya asalinta wato tana fara haƙaƙa ne da ainihin wato uwa da uba. Shi uba shine farko wanda tarbiyya take zama wajibi a gare shi. Uba shine farko. Domin shi uba zai fara tarbiyyar zuriyarsa tun kafin ya auro mata. Tun kafin ya auro mata zai fara tarbiyya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tadawna tunkahu al-mar'atu li arba'in. Yace li jamaliha wa li hasabiha wa li maliha wa li diniha fa zaka bi zati dini. Annabi ya zaba mana mai addini. Can ita ma matar aka ce idza atakum man tadawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan mutumin da kuka yarda addininsa da ɗabi'unsa ya zo ku ba shi aure. Kaga tun farko asasin tarbiyya shine la'akari da addini da halaye.
Ga su waɗanda za su haifi 'ya'yan tukuna. Kaga daga nan ake sa asasin tarbiyya. Shi miji tukuna zai duba mai addini, mai tarbiyya ya auro. Ita kuma can mata, ita ma tana nan ga sake, ta yi kwanton ƙwarai, tana jiran mai addini da halaye. To tun nan asasin tarbiyya ake samun shi. Da zarar aka kauce ma wannan, to wahala kawai za a yi ta kai. Za ka ga kila ko uban shi bai tarbiyya amma mata na tarbiyya, ko kuma mata na tarbiyya amma uban ba tarbiyya. To haka lamuran za ka ga cewa suna tafiya suna dawowa babu natija. To wannan shine abu na farko, ɓangaren uba sannan sai uwa. To idan aka haifa, sannan kuma su ne waɗanda suke da kaso kamar 80 a wajen tarbiyya. Saboda manzo Allah sama ya ce kullu mauludin yuladu alal fitra, hadisi Abu Hurairah wannan kuma muttafaqun alaihi. Duk wani abin haihuwa ana haihuwarsa akan fitra, akan halin addini, akan halin ƙwarai. Fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Yawwa, Annabi sallallahu alaihi cewa kowane ɗa ana haihuwarsa akan ɗabi'a ta addini, sai dai iyayensa ne za su mishe shi ba Yahudi, ko su mishe shi ba Nasari, Kirista, ko su mishe shi ba Majusi, ba Maguji. Kama tuntijul bahimatu bahimatan jam'a'a hal tuhisuna fiha min jada'a. Annabi ya ce yadda kasan za a yi ɗan, wato dabba za ta haihi ɗan keccali, keccali muke kiran shi, ko ɗan jarlu na rago misali, ɗan ƙaramin ɗan tunkiya ko ɗan akuya da cikakken kunnuwa nashi da komi nashi. Annabi ce ka taɓa ganin an haihi ɗan rago da jalgwali wanda aka datse ma kunne ko wani makamancin wannan? Ba ku taɓa ganin wannan ba. To shine abin da manzon Annabi sallallahu ya siffanta game da abin da shahi wato tarbiyyar iyaye, cewa su ne suke lalata 'ya'yansu kuma su ne suke ci gaba da wato ɗorawa akan abin da Allah ya halicci 'ya'ya a kai na halin ƙwarai. Domin kowane ɗa na ƙwarai Allah ya halicce shi akan halin ƙwarai. To sai su ko dai su ɗora akan wannan halin ƙwarai ya ci gaba da haɓaka ya zama mutumin kirki, ko kuma su wargazar da wannan halittar ta Allah su mashe shi ba Yahude ko Nasari ko ba Maguji. To kaga waɗannan dalilai suna nuna maka cewa waɗanda suka yi kowa haƙƙin tarbiyya ita ce uwa da uba. To idan tafiya ta yi tafiya, yaro ya fara hita waje, to sai makaranta, malamai su shiga, sai environment, ma'ana bi'a, unguwa ita ma ta shiga, sannan gwamnati ta shiga, sannan yare na ƙabilanci ya shiga. Duk abubuwa suna shiga gaba ɗaya idan an dace da malamai, an dace da unguwa, an dace da bi'a, an dace da yare masu kishi, to duk sai ga tarbiyya ta ƙara ƙarfafuwa. Yawwa, to a nan ne za a samu matsala bayan sun je sun kai sinul murahaka, shekarun balaga. Sinul murahaka nan ne ake asarar jama'a da yawa yara, domin wani zai zo idan ya shiga waɗannan shekaru na murahaka kamar daga sha irin 14, 15 abin da ya sama, garga maza, mata ma haka, to sukan zo masu da wasu halaye. Domin idan yaro yana cikin sinul shababi bai kai sinul murahaka ba, wato kusa ga ko farkon balaga, za ka ga muryarsa ta yara ce, komai nashi na yara ne. Amma da ya fara balaga sai ka ji muryarsa ta fara sarƙewa, tana haɗa da babban murya da ƙarama. To a lokacin suka ce, malaman tarbiyya suka ce hatta ƙashinsa zai narke, wato zai buɗe ya koma kamar ɗanye, ƙwaƙwalwar za ta koma kamar ɗanya, gashi zai tsiro mashi a inda ba gashi, in mace ce nono zai tsiro mata. To akwai wasu abubuwa na halittun jiki za su dinga fitowa. To a lokacin halinsa completely zai nemi canzawa. Wani sai ya koma mai girman kai, wani ya koma mai fushi, wani ya koma mai tsoro, wani mai kwaɗayi, wani mai kaza, wani kuma mai tawadu. Ita murahaka tana zuwa, malamai suka ce hukuncin ta kamar a kwaɓa wato sumulti ne da dutse, sai a zo sai a tule. To yadda aka tule shi, in aka bashi haka zai bushe. To haka yaro yake narkewa A lokacin sinul murahaka, in ba a samu wanda zai dinga tattara shi ya maishe shi kamar bulo ba, ya wuce wannan shekarun, to sai yaro ya lalace. To wannan shine sinul murahaka. To a nan ne za ka ga cewa yara sun tashi, idan sun dace da iyaye, sun dace da malamai, sai sun miƙe lami lahiya. Idan kuma aka yi rashin sa'a, to shi kenan kawai sai yara sai su barkace. Na daga abin da yake ƙara barkace matsalar tarbiyya shine yawan sakin aure.
Mhm.
Ƙwarai, sakin aure wato ba ƙaramin bala'i ba ne, ko kuma rashin uwa ko rashin uba ko rashin su duk gaba ɗaya, ko kashin aure ko mutuwan miji ko mutuwan mata ko da makamancin wannan, wanda suna daga cikin abin da suke lalatar da tarbiyya. Saboda yaro zai koma ya a barkace shike.
Mm.
Da yana da uwar shi, ya zo ya faɗa a jikinta ta rungume shi, yanzu sai dai ya je wajen ya ta zungure shi, ya je wajen uba, uba bai da lokaci. To irin wannan abubuwa su suke kawo sai yaro tunaninsa ya barkace, ba zai samu shagwaba ba. Shi yasa duk lokacin da yaro bai samu shagwaba ba yana ƙarami, to za ka ga halayensa halaye ne kawai cikin kunci yake a koda yaushe. To wannan na daga cikin abin da yake kawo. Don haka mafi a haƙƙu bi tarbiyya su ne iyaye, sannan malamai, sannan environment, sannan uwa uba ita ce gwamnati. A lokacin da yaro ya wuce ƙarfin iyayensa, ya fi ƙarfin iyayensa, ya girma ya kai inda ya kai, to sai dai gwamnati. Gwamnati in akwai kishin ƙasa, idan yaro ya buwayi uba, ya buwayi uba, ya zo ya buwayi mutanen unguwa, ya buwayi yan uwa, an ta tattara an tattara, ya buwayi malamai, to ƙa'ida ɗaukar shi akai akai ma gwamnati. Ba a bari yaro ya tafi ya kama, ba a kora yaro a ce kai tafi, an kore ka, ba a yin haka. Tsarin musulunci ba ka kora ɗanka, sai dai ka ɗauka ka danƙa ma gwamnati. Ita kuma gwamnati ta san yadda za ta tarbiyya shi. Akwai gidan yari, akwai makarantu na gyara halinka, akwai kaza, akwai kaza. A ga ya samu in yaƙi sai ya yi mashi ɗaurin abada ko a kashe shi.
Mhm.
Duk wani amfanin gwamnati kenan fa. Akwai inda yaro zai kai ga dole sai dai a kashe shi kawai, saboda dole a aika shi lahira, a yi idami na shi, saboda ya kai ga yanzu ɓaɓɓarnaci, ya zama fusidi, dole ba abin za a yi kawai illa a yi gaba da shi kawai, ko kuma a yi mashi ɗaurin abada.
A haƙura da shi kawai. Mm. Mm. Mm.
To kuma ba a gajiya tarbiyya. Tarbiyya ana yi daga minal mahdi ila minal lahadi, minal mahdi ila Lahadi, bi ma'ana daga tsumman goha a mutu. Ka kalli annabi Nuhu da tarbiyyar ɗansa, ai bai bari ba har sai da ya kai inda yanzu ga ruwa sun kai an za a halakar da kowa, amma sai da ya ce ya bana yarkan ma'ana, ɗana hawo wannan jirgin ruwa, kada ka zama cikin wanda za a halaka.
Mm. Mm. Mm.
Wace a sa'awi ila jabalin ya asimuni min al-ma. Kala ya ce in yaro la asima al-yawma min amrillahi, dawo zo ka hau, ba mai tsare ka, wannan dutsen da kake gani ruwa za su shanye shi, kawai zo. Ya wahala fa hala bainahum al-mawju, sai taguwar ruwa ta shiga tsakaninsa da shi, wa kana min al-mughraqin, ya zama cikin wanda aka halaka. Kaga yanzu ya nuna mana annabawan Allah sun nuna mana cewa ita tarbiyya ba a gajiya da ita ko ba a gamawa, har lokacin da za a kai ga halakar da shi wanda ake wa tarbiyyar, in ta kai halakar da shi, ka miƙa shi a hukuma a halakar.
Ba a gaji.
Ƙwarai da gaske kuwa, a ce an waye gari yaron ka ɗan ta'adda ne, mai kisa, mai sara da suka, ka ce ya gudu gida ka ɓoye shi, bai halatta. Dole ka kama shi ka miƙa ma gwamnati, a mashi hukuncin da ya dace dan jama'a su zauna lafiya.
A masa hukunci.
Ƙwarai da gaske kuwa. Don haka wannan kenan insha Allah a ƙarshen tarbiyya.
To malam, ya kuma abin da ya shafi hisabi tsakanin ɗa da mahaifi ko da uwa akan abin da ya shafi tarbiyya?
Allah ta ta'ala ce ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Fi'ili amri ne, kuma ga malaman fiqihu, malaman usul sun ce fi'ili amri yufidu wujuba, sai dai idan samu qarina tusrifu al wujub ila istihbabi. Da an ce yi, Allah ya ce yi, to ya zama wajibi. Kuma abin da ake kira wajibi shine aikin da aka lizimta maka, in kai yi akwai lada, in baka yi ba ka cancanci azaba. Saboda haka tsare ya a koya masa tarbiyya wajibi ne, umuri daga Allah. Da zarar mutum bai yi haka ba, to a wannan aya ta jifa shi cikin azaba. Dan wallahi da lahi ba za ɗansa ya shiga ba, ya shiga wata, shi ya shiga aljanna muddin yayi sakaci. Amma in yayi ƙoƙari, to mun samu darasi daga Annabi Nuhu, ya iya kayyansa har lokacin da kwanakin yaron yan lahazat ya rage dan ya mutu, ya zo bai daina kiran shi ba. Amma tabbas laifi ne, sa'a ma Qur'ani ne, sa'a ma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, cin amana ne. Ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum. Amana mafi ƙarshe a duniya Shi amana da Allah ya baka baiwa ta zuriya, ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukura aw yuzawwiju dhukurana wa inathan wa yadhuru man yasha'u aqima. Allah ya ce ya habu baiwa, ya baka baiwa ɗiya mata ko ɗiya maza, ko ya garwaya maka ɗiya maza da mata. Baiwa a ce ka ci amana wannan baiwa, ka bar su kara zube a kan titi suna abin da zabban tausayi, ga su 'yan ƙanana ƙanana suna buƙata a jawo su a jiki a taimake su, an bar su a kan titi. In dai ka ji arewacin can namu malam, da kaicin da za ka fuskanta da baƙin ciki ba ƙarami da yaro yana kallon ka duk abin da ka bashi. Malam, wata rana na tashi zan je Kano karatu, sai na biya wurin ina masallaci idan ka fita Kaduna, in za ka je Kano ka fita Kaduna ɗin nan akwai masallaci da ake tsaya na ana sallah ga masu nama.
Matafiya suna tsaya suna.
Sai na sai naman kaza guda biyu. Malam, kawai shi naman kaza ya daɗe, sai zama kawai ba zai aje shi ba zai a na ce amma ba zai yi in je da shi Kano ba, in yi guzurin shi ba.
Ba za ka iya ci ba. Ka yi guzurin shi ba.
Sai na je Zaria ce kai ni ko in gwada in ba da naman nan ga yara ko ya za a yi? Ce to kuma kada in gwada wajen ba da nama a ga ina ba da nama a kama ni a ce ga ni zai ba da wani abun sharri ga yara.
Saboda yanayin duniya.
Bai sai bayanin duniya kai na dai ga in na ce in zuba da nama na yi israfi, kuma in ce in aje shi in je da shi Kano ya lalace.
Ya lalace.
Malam kawai sai na ɗan fakin da mota kawai sai na kira wasu yara, wallahi malam kamar su shigo mota su kwaci haka suka zo suka fige naman nan gaba ɗaya suka tafi. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu da a ce yaran da na ba su wani abu zai halaka su da shi kenan.
Shikenan.
To abin tausayi malam. Saboda haka wajibi ne ku anfusakum wa ahlikum nara. Da Allah ya ce ku kare ƴaƴanku, ku kare iyalanku daga wuta. Kare yaro daga wuta, tarbiyyar addini suna ciki, tarbiyyar koya mai cin halal na ciki, kula da mutuncinsa na ciki. Babu wani abu na rayuwar ɗan adam, na rayuwar yaro ko iyali wanda ya fita ƙarƙashin wannan aya, ku anfusakum wa ahlikum nara. Ba abin da ya fita. Tarbiyyar rayuwa ta duniya ta shiga, tarbiyyar rayuwa ta addini ta shiga. Don da yawa wani yana da addinin amma a wajen rayuwar duniya zai shiga wuta. Ga addini amma rayuwar duniya bai iya ta ba, zai shiga wuta. Wani kuma ga rayuwar duniya ya iya sosai amma rashin addini ya shiga da shi wuta. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Wannan wajibi ne mutum ya kare kansa akan wannan.
Ta masu kallo da sauraro, kada ku shafaɗi shirin Mazan Jiya ne kuke sauraro tare da ni Muhammad Suleiman Yobe, kuma a daidai wannan lokaci idan kuna biye da mu muna tattaunawa ne da Malam Abdulrahman Abubakar Azzamfari, wanda idan kuna tare da mu a makon da ya gabata mun kawo muku hira kashi na farko, wannan kuma ita ce hira kashi na biyu da muke tattaunawa da shi akan abin da ya shafi rayuwarsa da kuma tarbiyya wacce ake fama da ita a halin yanzu. Dakace mu, idan muka da za mu ci gaba.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwarsu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya. Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako daga gidan talabijin ɗin Tozali da ke kan decoder Star Times Channel 183. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
Masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa, kuma sunana Muhammad Suleiman Yobe, kuma a daidai wani lokaci muna tattaunawa ne da Malam Abdulrahman Abubakar Azzamfari, guda daga cikin manyan malamai a nan babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuwa hirar tamu za ta ci gaba akan abubuwan da muke tattaunawa. Malam, kafin mu je hutun rabin lokaci ka ɗauko maganganu da dama akan abin da suka shafi tarbiyya.
Haka.
Mu kalli abubuwan da suke ciwa al'umma tuwo a ƙwarya, musamman abin da ya shafi kafofin yaɗa labaran nan na sada zumunta na zamani, wato abin da ake kira social media. Ya zama wani fage na fitar da abubuwa marasa daɗi wajen kallo da sauransu. Misali, wani irin jan hankali za ka yi ga al'ummar waɗanda suka ɗauki wannan wuri a wajen sharholiya da sauransu?
To, wannan daga cikin abubuwan da suke nuna muna taɓarɓarewar tarbiyyar mu, mu musamman arewa. Kaga arewa mun tashi da ɓangaren Fulaninmu da Hausawanmu da bare-barenmu da dukkan wani yare da yake arewa, wanda suka zama 'yan arewa. Mun tashi da abubuwa kamar haka. Na farko, girmama na gaba.
Mun tashi a unguwaye da ƙauyuka da birane na gaba na gaba ne, kuma yana iya tsawatar kowa. To sai da matsala ta Yahudanci da Nasaranci da boko da tarbiyya ta Turawa ta shigo mu, ya kasance ɗana ɗana ne, ɗanka ɗanka ne. Bai isa baka isa ka taɓa ɗana ba, bai isa ya taɓa ɗanka ba. To daga nan aka fara samun matsala. Sai ɗana ya iya shege duk da ya ga dama, kai ma naka yi. Ina ji ina gani ɗanka bai iya taɓa shi ba, kai ma ba za ka taɓa nawa ba, kana taɓa sai a je wajen 'yan sanda. Da ba haka ake ba. Da in dattijo ya hito ya gaya suna abin da bai dace ba, gudu suka yi gaba ɗaya su watse. Amma yau tun da aka ɗan fara nuna cewa nawa nawa ne, in na taɓa a kai wajen 'yan sanda, to daga lokacin aka fara samun matsala. Na biyu, halin da muka samu kamar wanda yake taimakawa tarbiyya shine ba a barin wani gida ya kwanda yunwa. Akwai abin da ke kira ɗigiya. Za ka ga cewa kamar irin magariba ta kusa yi, sai ka ga ana ta yawo da 'yan kwaciyoyi, 'yan korai, kusan abinci a kai gida can ne, wanda bai wuce ɗan yawan hannuna ba misali. Amma dai in mutum ya yi wannan abincin sai ya raba akalla mutum gida biyar ko gida shida. Shi ma wannan gida idan sai ya rarraba masu, ko kun yi abinci sai an kawo muku. In waɗancan dabu sun kai waɗancan suka dawa tafasa, to za ka isko tafasa gidan wacce, za ka isko dabu gidan kowa. An yi canji. Kuma sa'an nan daga ƙarshe su mata su ci abinci su a gida da yara, amma su manya za su hito ƙofar gida a zo a aji, mai tafasa ya kawo, mai dambu ya kawo, mai tuwo ya kawo, wanda ya dafa gero ko ya dafa dawa, wanda ya yi farfesu ko aka yi, duk a zo a zauna a ci. Ba wanda zai kwanda yunwa. Wannan ya taimaka a wajen haɗuwar zumunta da kuma maganin faɗa cikin fatarar yunwa. Abu na uku wanda muka saba da shi shine, wato idan aka ce ga dattijon unguwa ko ga malamin unguwa ko ga liman, to hukuncin su ɗaya da babban alkali, suna iya hukunta kowa kuma suna iya cin mutuncin kowa, dole sai ya koma. Kuma in an zo godiya ake mashi. Mun ji an ce yaro ne kaza, to mun gode, Allah ya ƙara kaza, Allah ya ƙara kaza. To tunda aka rasa wannan, sai kuma gwamnati ta zo ita ma ta kasa. Makarantun da take ginawa don tarbiyya, talabijin da take ba don tarbiyya, duk wannan abun gaba ɗaya ya zo ya kasa, 'yan siyasa sai ƙarya. To wa'innan abubuwa na daga abun da ya kawo mana problem na ainihin harkokin siyasa da harkokin tarbiyyar mu. To tun da yanzu mun rasa wannan, to sai dai malamai kawai da 'yan siyasa masu kishi su ɗauki mataki, da masu kuɗi, 'yan kasuwa da dattijai masu kishi, masu son ci gaba, sai su sake dasa daga baya. A sake koma a dawo da zumunta, a dawo da kula da sha'anin haƙoƙa. Akwai mutane da yawa suke bayani a daina haihuwa. Hauka ne a daina haihuwa. Na ji 'yan siyasa kuma an ji wasu malamai ma suna biye masu. Ana kamar ana tallar a daina haihuwa da yawa, ana tallar a daina aure, ana tallar a daina fyaɗe. To kaga duk ina abubuwa gaba ɗaya wata riba ta shiɗanci. Shi fa ga ƙa'ida, Allah tabaraka ta'ala ya san adadin banu Adama da za su rayu a bisa bayan ƙasa. Kuma ya ware ma kowane ɗan adam da zai rayu a bisa bayan ƙasa arzikinsa zai ci. Ko ya ci na halal ko ya ci na haram. Kuma ɗan adam ba yadda za a yi sai ya zo ya ci wannan abincin, kuma sai ya ƙare sannan kafin ya mutu. To a nan me ya kamata a yi tunda akwai ƙaddara wadda an riga an ƙaddarta wane sai ya haihuwa ne, ko ta hanya mai kyau ko ba ta hanya mai kyau ba? To me ya kamata? Abin da ya kamata shine a ƙarfafi waɗanda haƙƙin tarbiyya yake a kansu a mataki na ƙoli, su ne gwamnati. A ƙarfafe su. Na ji Sheikh Daura yana ta koke akan wannan abu, gashi nan na ji na sauran shi da yawa. To idan da misali yanzu an samu irin Daurawa a Zamfara, an same shi a Katsina, an same shi a Yobe, an same shi a jaruntar da Daurawa, Sheikh Daurawa yake da ita a wajen jagoranci. Kuma sannan kuma aka samu gwamna mai ba da haɗin kai, gwamnati masu ba da haɗin kai, su ba da ainihin haɗin kai ga ire-iren Daurawa a jihohinmu na Arewa. Kamar yadda gwamnan Kano yake ba Daurawa haɗin kai, wallahi wani abu da za a zo a wuce shi. Amma maganar batun cewa wai a daina haihuwa, wannan magana kawai ana yin ta ne wani abu da ake kira irda'un nasi kalimatun tuqalu wala tusaqu aw gayatun la tudrak.
Ba yadda za a yi wanda Allah riga ya kaddata ya hito duniya ba zai hito ba, duk dubara ka sai ya hito. Haka ma manzon Allah ya faɗa ai lokacin da aka ce mata suka ce suna son za su yi abin ana azalu, cewa hadisin azalu, cewa mutum hadisin tsara haihuwa, ya ce ka je ki azalu, amma dai Allah ta wata ala abin da ya niyya hitawa sai ya hitar. Dan haka ana kula da aljuzur. Idan an tashi ainihin magani matsalar juzur za a yi magani. Me ya juzur? Na farko dai tarbiyya addini. In mutum talaka ne ba zai bashi da halin yin aure, ya zama yana da imani da cewa yanzu bai isa yin aure ba, zai ci gaba da azumi. Ita yarinya ba ta samu miji ba, tana da imanin cewa Allah bai sa ta samu miji ba, ta ci gaba da yin azumi. Kaga aka tabbatar da tarbiyya, an samu mataki na farko. Ba ma za ka ɗauki abin da ba za ka iya ba.
To arama daga kusan ƙarshe-ƙarshe saboda yanayin lokaci, Sheikh Malam Albani Zaria guda ne daga cikin abokananka, misali me za ka iya tuna game da halinsa?
Allah gafarta Malam Albani. Wato ban san yadda zan iya siffanta Malam Albani ba. Wato akwai wani kalma da Bahaushe yake yi, jinka ya fi ganinka, amma bil aksi ne. Jinka ya fi ganinka, amma bil aksi. Yawwa, idan aka ce jinka ya fi ganinka, ni bil mu'akasa zan siffanta Albani da ita. Albani idan ka ji kasa ɗinsa yana jidali, yana buɗe wuta, yana buɗe wuta, yana buɗe wuta, sai ka ce idan ka je wajensa walakaci zai maka, cin mutuncin ka zai ba shi da kyakkyawan mu'amala. Amma ina rantse maka da Allah, a cikin malaman da na hulɗa da su, Malam Albani yana daga cikin malamai na kan gaba wanda suka yi kowa kyakkyawan mu'amala. Malam Albani cikin gidan shi ya ɗauke ni ya kai ni saman turakasa na nema sauƙi na. Idan muka tashi a falfajiyar gidansa a sama, ga matansa can gefe, muke nan muna tattaunawa, nan muke cin abinci, nan muke komai da Albani. Saboda haka Albani mutumin kirki ne na ƙarshe malam. Kuma Albani mutum ne wato wanda wato kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato mun yi asara malam. Wato Albani mutum ne mai hangen nesa. Wato ni na rasa, ba zan iya siffanta Albani ba. Hangen nesa, ƙwaƙwalwa ta wanda bawan Allah malam ta wuce duk yadda kake tsammani. Da na je wajensa, na daɗe ban je Darul Hadith Salafiya, don ko da aka fara gina ta duk ban je ba. Sai daga baya dai kawai na je. Da na je sai na ya kai ni littattafansa, laburare kamar irin wannan sama da shida. Wasu littattafan suna cikin kwalaye, an jijjirge su. Ya kai ni ya gwada mana littattafai, ya gwada mani azuzuwa, ya kai ni ya buɗe mani wani wuri da yake kulle a can azuzuwa, ya ce nan kayan talabijin ne. Ya buɗe wani ya ce nan kayan gidan rediyo ne. Ban sani ba, wasu ɗaliban suna cewa ya aka yi na san haka. Ni dai malam ya nuna mani, ya ce ka gane, ce wannan kayan gidan rediyo ne, wannan kuma kayan talabijin ne. Malam ya nuna masu a sama, a nan sama wannan Darul Hadith Salafiya ɗin wannan sama ya nuna mashi, ya buɗe ya ce duka gansu. To algata malam, a lokacin ya daina karɓar takardar kowa ko kuma gayyata. Ya ce ashe malam shi yasa ka daina karɓar gayyata mu, da muna gayyata ka Abuja ka zo kai kaza kai kaza. Ashe yanzu kai hukuncin kamar wanda ya saka sanwa ko abin da wutar kara yana izawa, idan ya gudu ai wutar kara za ta mutu.
Za ta mutu sosai.
Yawwa. Ya ce to haka kai ce haka yake. Ya ce to malam Allah ƙara maka tsawon rayuwa mai albarka, ce amin. To Albani da Allah tabaraka ta'ala bai jarrabe da mutuwarsa ba, Allah shi ne ya san abin da a daidai. A ce ya shekara 40 yana jagorancin makarantar na malam. To ina ganin tasirin da wannan makaranta za ta yi, in ba Allah ba wanda ya san shi. Saboda Albani ya kasa makarantar, akwai 'ya'yan masu kuɗi su suke biyan kuɗi da tsada, akwai 'ya'yan gajiyayyu su kuma suna karatu kyauta. Kuma su 'ya'yan gajiyayyun in ya tashi sai ya rubuta takarda sai ya ba yaro, shi yaron ba zai san kyauta yake karatu ba, zai haɗa kansa da mahaifin yaron sai ce to na ɗauki yaron ka kyauta zai karatu, amma kar ka yi da ka gaya mai cewa kyauta yake karatu domin za ka karya zuciyar shi.
Ka bashi da ƙwarin gwiwarsa, za a fantsame su a ce ku kawo kuɗin makaranta. Ni kuma zan sa a rubuta takarda a miƙa mai cewa an biya, amma ni na biya. Haka ni yaro na ya karatu malam. Ka gani shahidu ne yau shahidu shahidu mai ahliha. Haka yake sai ya ce yaro sai a rubuta takarda sai a bashi cewa an ga receipt ɗin kuɗi an biya, ka je ka biya, ka je ka kai office. Tunda an ce ka kawo kuɗin makaranta. Shi yaro sai ya tashi sai shi ai baba shi ya turo kuɗin makaranta, ni ma baba na ya turo ga receipt. Shi Albani yana wa waɗannan yaran da su samu ƙarfin gwiwa cewa ba liability ba ne, iyayen suke biya dan kasu da iyayensu.
Iyayensu ne suke biya.
Albani ya cancanci kisa ga kafirai, ga makiya ƙasa, makiya addinin musulunci, ya cancanci kisa. Dama duk wanda ya kai ga irin wannan matsayi ya cancanci kisa ga makiya Allah. Shi yasa kaga sun kashe shi. Kuma tare da lokacin shi yari wa ma kana lamsa an tawata illa bi idnillahi kitaban muwajjala. Albani mutumin kirki mai kyakkyawan manufa ga ƙasa, mai son sunna ta manzon Allah bakin ransa, wanda addini ya fi mahaifinsa, ya fi mahaifiyarsa, ya fi ‘ya'yansa, ya fi komi nasa. Wannan ne abin da ke tuna da Albani kenan. Magana ta ta ƙarshe da na yi da shi shine wato wata matsala da muka ta yi a nan Banes Plaza, muka so ya zo ya samu karatun Sahihul Bukhari. Muka wahala, muka wahala, amma abin da ƙarshe dai ya gagara. Dama ya ce bari da waya abin ya yiwu, dan ba sa so. Ya ce me yasa? To lokacin tunaninsu ya hinawa, sai ku gashi daga bako sun hana. Lalle mun yi niyya ce insha Allahu ta'ala zai sai fili a tsakiyar birnin Abuja kuma zai gina. Kuma a babban wuri zai sayi, a tsakiyar birnin zai sayi kuma zai gina. Wannan shine alƙawarin da ya yi. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa almajiransa ya kauda wannan rigingimun su zo su cika wannan alƙawarin na Albani.
Amin amin. Malam, a abin da ya shafi da'awarka, menene burinka kafin rai ya halinsa?
Buri na kafin rai halina shine mu samu in gina a gina in gina makaranta ta, mu ga ta ginu. Masallaci mu ga ya ginu. Sannan a samu dama ta tallafi daga mutanen Allah masoya Allah da manzo. Ya kasance an ɗauki nauyin adadi mai yawa na 'ya'yan talakawa da marayu su zo su yi karatu free of charge, scholarship.
Kyauta.
Kyauta, su karanci Alƙur'ani, su karanci sunnan manzon Allah, su karanci aƙida, su karanci tarbiyya, su koyi kishin ƙasa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana muhimmancin kishin ƙasa ga ɗan ƙasa na gari. Kuma abin da aburi na kenan. Kuma ya zama waɗannan littattafan gaba ɗaya Allah ya taimake ni mun gama samar da labirari a cikin makarantar, kuma ya zama waƙafin ya tabbata yadda ke son shi. Ya zama makarantar ta zama a hannun waɗanda za su jagorance ta daga nan har tashin alƙiyama. Ya zama babu magana a waƙafi ne, su wani sun sani.
Kai ma ka yi waƙafin kenan.
Makaranta ta waƙafi ce. Sunan makarantar Markazul Muhajirin wal Ansar Islami. Sunan markazin kenan. Yawa akwai masallacin Juma'a a ciki, akwai labirari, akwai makarantar boko, akwai makarantar islamiyya, akwai tafizul Qur'ani daban-daban. Waƙafi ne. Su ma kowa sani ai. Sun sani, sun san waƙafi ne. Wani ba na gado ba ne. To fata na shine ya kafu tukuna kafin in mutu. Amma dai in nan mutu bai kafu ba, ina da imanin wallahu la yudiyu ajral muhsinina.
Kamar wannan abin da ya faru da iyalan Albani, akwai dabarar za ka iya kauce mata?
Ita dubara akan bar abu a hannun Allah ne. Saboda duk da ka haɗaɗa abu kai ta hadidin shi kai planning, to a matsayinka na wanda ba ma'asumi ba, kana iya kuskure a kai. In ƴaƴanka za ka bar mazalla, kana iya samun matsala. In za ka gaya wa ƴaƴanka da almajiranka, za ka samu wahala. Ikhlasin mu da yin mu don Allah shine Allah zai riƙe abin. Amma dai ko yanzu na mutu, in Allah da ba za ka taɓa jin an zo an raba littafan nan ba su rabuwa. Kowa ya san cewa waƙafu lillahi ta'ala. Wannan shine burina. Yadda Albani ya bar makarantarsa, ya bar littafansa ga Allah don a taimaki addinin musulunci, haka ne. A cikin littattafan nan akwai wanda a yanzu nan duk inda ka je a ƙasar babu za ka same shi. A Misira ba za ka samu ba, a Makka ba za ka samu ba. Sai ka dan wani an daina bugawa ma.
Sai ka jira ka je ka bibiye su za a je a buga maka. Saboda bai da kasuwa a su ko 'yan kasuwa ba za su buga wanda ba kasuwa ba. Da yawa littattafan sai mun yi oda, ko ban ma daɗe ba, ba mu daɗe da oda wasu littattafan ba ma. Daga Misira muka kwatan su huɗu ba su iso ba, sai kwanakin suka zo suka iso. Alqira'atul ashr mutawatira min tariqi shaɗi wa durra. Kwarai, wannan shine kuri na ga da'awata. Ya kasance na bar babban waƙafi jinjim da waɗanda za su riƙe shi. Kuma insha Allah ta'ala a cikin yara akwai waɗanda za su riƙe, a cikin kuma almajirai akwai waɗanda za su riƙe. Muna nan muna ta tsara, muna shirya gwargwadon rashin ƙarfi, gwargwadon kuma ƙarfi. Insha Allah ta'ala.
Idan ka kalli al'ummar mu na arewacin Najeriya, mene irin shawarwari za ka ba su?
Haka. To, ni dai abin da ke gani shawarar zan bayarwa a irin yadda muka shiga muka samu kanmu a cikin bala'i mai yawa. To dole mu koma mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin annabi al-Imam Malik ya faɗi wata magana ya ce abin da ya gyara mutanen da shi zai gyara mutanen ƙarshe. Manzon Allah sama ya isko abin da ake yi a yanzu da ma ƙari. Ya isko ana wa'adul banati. Musa ba su yadda, har aka zo aka sa ƙa'idodi na haram, ba a kashe, ba a farauta, ba a cintuwa. Cintuwa ma Ubay ibn Ka'ab wannan babban makarancin nan ya tsinci kuɗi wajen kwatankwacin naira miliyan 3.500 a lissafin baya, zai kai kamar miliyan 9. Manzon Allah sama ya ce ya je ya aji sai shekara ta yi. Da shekara ta yi ya dawo da kuɗin, annabi ya ce ba annabi ban samu mai kuɗi, ce je ka sake ajiya sai wata shekara. Shekara 3 annabi ya ce ya aje wannan kuɗin. Ka kusan tsintuwa ƙa'ida da ai shekara ɗaya ne. Amma shi shekara 3 aka ce saboda yawan kuɗin da kuma wata manufa ta karantawa daga manzon Allah. To kaga in muna son mu yi maganin kidnapping, addini za mu koyar da mutane. Dan ba magana kai kidnapping ba, tsintuwa za kai ta zama maka jidali kai ta ajiya ta shekara ɗaya kana neman ita. In muna son a daina kashe-kashe, addini za mu koya ma al'umma. Manzon Allah ya ce ga wani mutum ko wata mace karuwa ta sha da kare ruwa, ta zama sanadiyar rayuwarsa, an gafarta mata. Ga wata mace ta ɗaure mussa kyanwa, bata bata abinci ba, ta mutu ta shiga wuta. In dai musuluncin mu ya haramta ka kashe dabba, kashin da ba ma dabba ba, itace mai shajara musmira, itaciya mai 'ya'ya, in mutum ya zo ya sare ta yana da lahi a wurin Allah, ina ga ɗan adam. Manzon Allah ya ce duk mutumin da ya kashe mu'ahad, arnin amana ya kashe shi, bai jin ko ƙanshin aljanna. Kaga in muna son a yi maganin kisa, ina za mu je? Addini za mu koya mu mutanen mu. Idan muna son a yi maganin cin hanci da rashawa da sauran abubuwa na bala'i duka, addinin dai ne. Domin addinin ma na hadisin tsintuwa ɗaya ya nuna muna magana batun a kawo maka cin hanci da rashawa, ya za a rashe da abin da ka tsinta? A kawo maka dukiya cin hanci da rashawa, in akwai addini akwai imani, bai ma taso ba. Sannan kuma wajibi ne gwamnati ta yi adalci.
Muna godiya sosai malam, Allah ya saka da alkhairi.
Barakallahu fi. Masha Allah.
Masu kallo da sauraro, duka duka iya abin da lokaci ya ba mu damar kawo muku kenan a daidai wannan lokaci a wannan shiri da muka tattauna da Sheikh Abdulrahman Abubakar Azzamfari, wanda guda ne daga cikin shehinan malamai ko kuma in ce manyan malamai a nan babban birnin tarayya Abuja. Mun ji abubuwa da suka shafi rayuwarsa, gwagwarmaya ta neman karatu, ayyuka da kuma hidima da ake ci gaba da yi wa addini. Muna fatan Allah ya taimake shi ya ƙara ƙarfafa masa gwiwa domin samun nasara ya cimma dukkanin burukansa kafin Allah ya karɓi rayuwarsa.
Amin.
Masu kallo da sauraro, a madadin shi baƙon da muka tattauna da shi, sai abokin aiki Al'amin Safiyanu da Abu Ubaida Dan Jumma Ladan. Sunana Muhammad Suleiman Yobi nake can kasance da ku a wani mako domin ji da kuma kallon wani sabon shirin.